الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وآله قلوب الكامل وعلى أكي جبريل على مدوك بالنور. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كاشف الغمة. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسيدي عبد الله وسيدة أمينة وخديجة وفاطمة أبو طالب وعبد المطلب وعلي وفاطمة الحسن وحسين زينب الكبرى وعلي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا ومحمد جواد وعلي الهادي والحسن العسكري القائم المنتظر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mune wa Allah godiya da ya sake nuna mana wannan lokaci, ya ƙara mana lafiya da haƙuri da juriya na dukkan wasu abubuwa. Kullum dai maganar mu shine iyayenmu malamai su farka. Akasari abubuwan nan da muke masu ya kamata a ce su suke yi. Yanzu ka duba za ka ga malami, babban malami, babban shehi, a haka mai karantarwa, amma karatunsa ya taƙaita ga iya mai darajar ma'aikin Allah da kuma sahabbai. Sahabban ma kuma me wadda aka yi gamayya. Wanda ya zamo jigon musuluncin kansa, Sayyidina Abu Ɗalib, wadda shi ya taimaki musulunci. Sayyidina Abu Ɗalib lokacin da ya yi wa fati musulunci sai hijira ya bar Maka ya koma Madina. Yanzu gaba ɗaya duniyar musulunci ta manta da shi. Wannan abun kunya ne ga malamai da su muke, su ya kamata su dinga yin irin wannan. Sannan na biyu, sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, ita kanta duk irin gudunmawa da duk wasu abubuwa da ta bayar a musulunci, ta yi wa musulunci komai, ta yi masa riga da wando, ita ma an manta da ita. Wadda yanzu za ka iya samun shehin da billahi azim zai iya ma tafsiri kamar yadda malamai suke da duk wasu littattafa ya baka, amma bai san wace ce sai da Khadijatul Kubra ba, sannan bai san wane ne sai na Abu Talib ba. Saboda me? Saboda an rufe komai nasu a cikin musulunci. Kai ka ce kamar su ba musuluncin suka yi ba. Rashin sani ne ma yasa har ake ganin kamar sayyidina Abu Talib kamar zuwan musulunci ne yasa ya san Allah. Sayyidina Abu Talib dama can shi masanin Allah ne, dama can shi masanin Allah ne, kuma yana da zikirai da tasbihai da yake wa Allah ta'ala. Sai da Khadijatul Kubra ita ma dama can waliyya ce kuma baiwar Allah. Ita kanta tana da keɓantattun abubuwa da take tsakaninta da Allah ta'ala. Kuma idan muka duba abin da ake kawowa lokacin abin nan na farko wahayi da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho gida yana cewa zan miluni, zan miluni, ai ki lulluɓe, wai ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, kamar yadda kalmar take nufi, ba ma ki lulluɓe ni ba, duk da dai abin ƙarya ne tsarawa aka yi. Sai ka duba cewa idan har ba dan su masu ƙirƙirar wannan abin Allah yana kama su su manta wani lokacin hankalinsu ya ɓata ba. Misali, ita mai ta gaya manzo Allah kamar yadda suka faɗa, abin da take nuna masa ba abu ne na tsoratarwa ba, daga Allah ne, ai shi bawan Allah ne, Allah ba zai kunyata shi ba, ba zai kaza ba, zai kaza ba. To ko wannan kaɗai sai da aka ji kubara ta yi daga wani lokacin ta yi wa fati, a yadda ake bayyana mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har wasu ake fakewa da soyayyar ake aikata abubuwa, cewa in zuciya tana son manzon Allah, in kana son manzon Allah duk abin da kai daidai ne, kamar har ma da masu ganin soyayyar annabin akwai sak kawai. Alhali me yanzu misali idan maganar sak ake, shi shugaba wancan shugaban da ya sauka da ya ba da umarni a yi sak, da aka yi sak din me ta bayar? Kuma shi da ya ce sak, ai ƴaƴansa, ma'ana gwamnoni da ƴan majalisu da ciyamomi ya ɗora. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mana misa, kuma mun ki misa. Ta yaya muka ki misa? Yawwa, yanzu zaka samu malamin da ya san daraja ta sahabbai, kamar ana magana Abubakar, Umar, Usman, zai iya yin sati yana karanta ma daraja da falalansu. Amma aka koma Ahlul Baiti, in aka ce ya minti 5 yana karanta falalar Sayyidina Aliyu Amirul Mu'minin karamallahu wajahu, ko ta Sayyida Ummuna Sayyidina Nisa'il Alamina, ko ta Imamuna Al-Hasan, ko ta Imamuna Al-Husaini, sai ka ga malami sai dai yan dabaru. Dabarun shine jikokin annabi ne, ƴaƴan Sayyidina Aliyu ne, a'a kaza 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 kaza, duk zai da irin wannan dabarun wadda su ne musuluncin gaba ɗaya. Duk wanda zai raya zuciyarsa da soyayyar manzo Allah, muddin babu soyayyar Ahlul Baita a ciki, to a gaskiya ya tuhumi imaninsa.
Soyayyar manzo Allah da Ahlul Baiti ita ake kira sak. Muridai da ɗalibai, a daina yaudara ku. Soyayyar manzon Allah sak ita ce wannan wadda kullum muke kiran muridai da ɗalibai da shehinnai hankalinsu ya koma kai. Ba wai soyayya ka so manzon Allah ka ɓoye ta Ahlul Baiti, ka bayyana ta sahabbai, sannan ka ɓoye aibinsu. Wannan ba soyayya ba ce, ba soyayya ba ce. An riga an balagar da tunanin mutane ne akan soyayyar sahabbai, kuma an ɗauki rigar isma an basu. Yanzu muka koma kan kadiyar Sayyidina Abu Talib da shi da Abdul Muttalib, musamman ma Sayyidina Abdul Muttalib, lokacin da ya fito da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi kasuwanci, abu na farko kenan, ya haɗu da mai sahibinsa Maisara, ya ce masa kada ka tafi da shi, in ka je da shi akwai ahlul kitab, ma'ana malaman nan na Yahuda da sun gan shi sun san waye shi, sun san annabin da Allah ya faɗa ne na ƙarshen zamani, lalle za su iya cewa za su karɓe shi su kashe shi. Sai da na Abu Talib daga Abdul Muttalib daga wannan lokacin ya soke duk wani kasuwanci, ya haƙura, ya dawo yake baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Amirul Muminina shi kuma kafin ma, tunda sun taya su ce a matasa shi ya bada, shi ne ya fara wannan yarda da manzo Allah, dama can su yardaddun juna ne, babu wani tun kafin a fara saukar da wahayi su suna da sirrika wanda yake tsakaninsu da Allah ta'ala ne. Wahayi an fara saukar da shi ne saboda a gaya wa mutane, amma su Allah ya keɓance su da sirrurrukan su da yawa. Lokacin Sayyidina Abu Talib da ya ji ana maganganu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa, yake ba su amsa su sarakuna, yake cewa laqad alimu anna lana la mukazzabun ladaina. Yace ai haƙiƙa sun san wannan dan namu, ana wannan yaron namu ba abin ƙaryatawa ba ne, abin gaskatawa ne. Sannan lokacin da suka buƙaci a ba su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kashe, me ya ce? Yace shin kuna nufin muna raye da lafiyar mu mu ɗauke shi mu ba ku shi hannu da hannu? Yace ina, sai dai ku zo mu gwabza yaƙi, idan numfashi in ba ma numfashi daga baya sai ku samu damar kashe shi. Amma me da aka tashi me aka ce? Wai ya kira shi zuwa ga kalmar shahada, ya ce mai a'a ga ɗana nan. Sannan kuma malamai ba sa jin kunya su tara muridai su kafirtar da su. Kafirtarwa shine tunda kana son manzan Allah ko kana begen manzan Allah, duk abin da kai bonanza ne. Wannan abin ba sharri ba ne, kowa ya san ana yi, kowa ya san ana, kuma ba a iya cikin ɗariƙar Tijjaniya ko kuma Ƙadiriya ba, a ko ina akwai irin wa'annan ɓata garin. A yadda al'amarin Allah yake, ko dan in ana magana Allah, malaman nan duk ba san Allah ba. Wallahi duk wanda yake da tunani cewa Sayyidina Abu Talib ba zai shiga aljanna ba, to bai san Allah ba, kuma ya ɗora wa Allah zalunci. Ga wa'anda sun zauna da manzan Allah ba da zuciya ɗaya ba, aikinsu don Allah ya nuna mana cewa ba da zuciya ɗayan ba ne. Su waye? Abubakar da Umar da Usmanu. Lokacin da manzan Allah yake a raye, a lokacin da aka zo bayan an yi yaƙin Badar, shikenan Allah ya ba da nasara. Allah yake cewa wala qad nasarakum Allah bi Badrin wa antum azilla. Bayan Allah ya ba da nasara, manzon Allah yana ta addu'a, yana ta addu'a, Allah ka sa wani aljanna, Allah ka sa wani aljanna. Suka zo suka zube a gaban manzon Allah, suka ce masa me? Ya Rasulullahi, ni ma kai min addu'a, mu ma kai mana addu'a mu shiga aljanna. Sai ya ce me? A'a, wa'annan na ga ƙarshen su, ku ban san me za ku yi a bayana ba. Ya ce kuma ku tashi ku tafi. Malamai sun san wannan ƙarara, kuma yadda ake faɗan darajarsu da kuwarsu da komai. Yanzu misali, yanzu ga jahili mai raunin imani, wannan karatun kawai zai ga kamar an taɓa wata annabta ne. Ko da su ko ba su, addini zai ci gaba. Ba abin da suka addinin musulunci in banda cutarwa. Cutarwa na farko shine shi kansa manzon Allah an daɗe ana attacking ɗinsa, kuma sun samu nasara daidai ga ƙarshen rayuwarsa. Ko kuma Musulmi za a gani manzon Allah shahada yayi. Da shahada ta biyu kuma fa sai suka dira akan ƴarsa ɗan cikinsa. Duk da duk mutane kawai an rufe darajojinta ne, domin sai ka san darajar mutum shine za ka ga abin da aka mai, duk wanda ya masa ka gane mutumin banza ne. Iya darajar sai da ake faɗa kawai shine yar gidan manzo Allah ce, ai ya ce tsokar jikina ce.
To su ta ina suka haɗu da manzo Allah? Yadda ake faɗan kuwarsu da wani abu da suka yi wa musulunci, idan da a ce gaske ne a bayan manzon Allah suka tsaya aka ba yadda za a yi tabin Ahlul Baiti ana kashewa. Da haka Sayyidina Abu Talib in dai bai shiga aljanna ba, to wala duk duniya ba wanda zai shiga aljanna. Iya a kan shi muke, ba ma mu je kansu Sayyida Aminatu da su Sayyidina Abdullahi ba. Shi yasa muna magana muna cewa mu 'yan ɗariƙa akwai inda muke maja da salafawa, mutane yasa dinga mamaki. Yanzu wani ɗan ɗariƙa ne, wani shehin ne, amma in ya ji wannan zancen gani zai kamar me. Kuma ina sake nuna wa muku cewa muna gaya muku kaman kuna ganin kaman wasa, kuma kun fara gani. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, daga wannan kadamin shekara babu wani malami in dai ba Ahlul Bait zai dafa ba, duk iliminsa duk kuɗinsa, wallahi sai Allah ya narkar da shi. Allah zai ƙwace ilimin da darajar da dukiyar, zai danka wa wanda suke Ahlul Bait aiki. Dama nasu ne, su suka yarje da soyayyarsu aka ba jama'a. Wanda ya ga yana so rufin asirinsa ya ɗore, to lalle ya dawo ya ba Ahlul Baiti, kuma ya dafa wa waɗanda suke so su isar da saƙon Ahlul Baiti. A kamar yadda lokacin da muka je ziyara, na ji daɗin zuwa a wajen Sharu Al'alawi, yake cewa wannan aikin da tashar nan ta ɗauko akan Sayyida Khadija da Abu Talib, ya ce shehinai ne ma ya kamata a ce suna yi. Amma ya ga wani shehin ya tumbatsa har ya gama komai, ya gama ba da iliminsa, ya gama komai, amma baka ji ya ɗauko kadiya akan sanin Sayyida Khadija ba. Me yasa haka? Saboda abu ɗaya kawai: idan za ka faɗi darajarta, sai ka soke wasu darajoji daga cikin wasu daga cikin matan ma'aikin Allah. Na farko, darajarta ta farko da aka fara karyawa a zukatan mutane waɗanda ba sa bahasi shi da cewa bazawara ce, alhali ba bazawara ba ce. Masu kariya a hikimance, masu ɗan tsoro, su ne suke cewa ai bata taɓa aure ba, ba bazawara ba ce, amma shekarar ta 40 a gidan ubanwa. Duk wannan abubuwa an ƙirƙire su ne sakamakon mai duk wani mai kuɗi da ka sani a duniya a wannan zamanin babu wanda bai nemi aurenta ba. Sannan an tashi a ce ita ce wadda ta fara gaskata manzon Allah lokacin da aka mai wahayi. Tun kafin sai da ka je ta auri manzon Allah, ta san manzon Allah annabi ne, ta san waye shi. Saninsa ne yasa ta ɗauki amanar dukiyarta ta bashi tun kafin lokacin ta sani. Wai za a ce ai sai da aka zo aka bata labari aka yi kaza. Sai da aka je waliya ce ita ma, tun daga tsatsan Annabi Adamu ake tsarkake tsatsanta har zuwa lokacin da aka danka ma'aikin Allah ita. Bata taɓa bauta ba wadda ta zamo ba ta Allah ba, ta wani Allah. Sai dai a tunda malamai sun shahara da rubuce-rubuce kuma su ake saurara, shikenan. Amma dai abun kunya ne a matsayinka na musulmi a ji kana cewa Sayyidina Abu Talib ko shi ko Abdul Muttalib ko Sayyidina Abdullahi ko Sayyida Aminatu, har kana yin nuni da cewa aljanna ta haramta a gare su. Me amfanin ceton da ɗansu zai yi? Haka kawai sai ya je yana ceton wasu, kuma ga iyayensa ba a nema musu gurbi ba. Yanzu duk irin wannan ƙoƙari da Sayyidina Abu Talib ya yi wa ma'aikin Allah da dukiyarsa da rayuwarsa da jininsa da komai ya bayar, wadda ana cewa ya yi wa fati, Allah ta'ala ya aiko ma'aikin Allah maza ya hijira, saboda musuluncin ba zai ruku ba tun da wannan dattijan ya yi wa fati. Dole ta sa aka hijira. Dole ta sa aka hijira. Yanzu duk abin da ya yi wa ma'aikin Allah, ya yi wa addinin Allah, shi kuma Allah ya rasa da me zai saka masa, sai dai wato ya kai shi gidan wuta. Mutane, ku canja tunani. Wannan addini na manzon Allah ne, ba na sahabbai ba ne, sannan ba na wani ba ne. Saboda haka in addinin yayi maka kamar yadda ake fitar da shi ka yi, in bai maka ba ka je ka kama wani guri. Amma dai ku sani, duk duniya in ka cire manzon Allah, duk duniya in ka cire manzon Allah da amininsa, lokacin da Annabi Adam ya daga kai a Lauhin Mahfuz, sai ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ga an rubuta ayyatu bi Ali, ma'ana mun karfafe shi ga Ali, ma'ana shine kashin gadon bayan ma'aikin Allah, spinal cord din da kuke faɗa, wanda in ta karye mutum ya tashi daga aiki. To idan ka cire sayyidina wannan amirul muminina, ka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba wanda yake da darajar wa Abu Talib, babu kwata-kwata. Shi ma Abu Talib annabi ne, ku sani.
Duk zamanin da kuka sani na annaba kafin zuwa ma'aikin Allah, ba a tura annabi guda ɗaya. Za a tura su ne da yawa. Wannan a yanke mar nan, wannan a yanke mar nan, wannan a yanke mar nan, wannan a yanke masa nan. In ka je ka duba malamai masana tarihi, me ake kira da gidansu Abu Ɗalib wanda yake a haɗe? Banu Hashim me ake kira? Baƙiyatu Ibrahim su ake kira. Su wa'annan da ake magana a kansu, ko in ce shi wannan da ake magana a kansa, su ba Hashimawa ba ne, su Habashawa ne. Habashawa ne su. Don haka ba ta yadda za a yi duk dabara da za ka yi ka haɗe su, aikinsu da suka yi addini ya raba su. Wani zai iya cewa to ai ga Abu Lahab suna da nasaba da ma'aikin Allah. A'a, yanzu misali, me Allah ta'ala yake ce mana? Ya habu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukurana wa inasa, ya ce wa yaj'al man sha'a aqima, sai ya ce kuma yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Shi wannan yana daga ciki, ba komai kuma Allah ya sa yi wannan abun ba. Mu gane matsalar malamai da ba san Allah ba suke ganin sun san Allah. Misali, mu duba Annabi Suleiman alayhi salam, wace irin daula ce Allah bai bashi ba? Ba ya bashi abin da duk sauran annabawa ma bai basu ba. Wannan ta sa ya kai rabin darajar manzo Allah. Sannan sai mu duba Annabi Nuhu alaihi salam, wadda yanzu safinatin najati din da ake faɗa, kafin wani ya san sunan ya sa ta ya zo ya faɗa, manzo Allah ne yake cewa inna masala ahli baiti ka masali safinatun Nuhu. Ma'ana su Ahlul Baiti, ruko da su da bin su da komai irin nasu, kamar lokacin da Annabi Nuhu ne Allah ya tashi halakar da duniya, duk halittar da ta shiga wannan jirgin ta tsira. Shi ne manzo Allah ya ce duk wanda ya hau jirgin ya tsira, wanda bai hau ba ya halaka. Sai ku duba ku ga Kal'ana da aka kira shi ya hau, da bai hau ba bai halaka ba. Ittaqillah ulama'u. Kowane malami yana baza riga, yana cika baki, yana kumbura a matsayinsa shiwa shi magajin annabi ne, amma ayyukansu da karantarwa ba irin na annabi suke ba, kwata-kwata ya saba. Babu abin da ba a rushe shi a musulunci an canza shi ba, hatta kalmar shahada, hatta kiran sallah. Saboda mutane sun fara fitarwa a hankali a hankali, shi sa mu muke fitarwa. Buƙatar mu duk wanda ya san gaskiya ya gane wannan, muna kan karnin da duk masifan mutum, in dai mabiyin Ahlul Baiti ne, mai karantarwa ga Ahlul Baiti, duk masifan mutum, muna kan karnin da sai dai yayi ya bar shi ne. Wannan karni na kwatan haƙoƙin jama'a, Allah ya mero masu shi. Saboda haka muna sake jan kunne da jan hankali ga malamai, sannan ga muridai again, sannan kuma ga sharifai. Bari in tsaya akan wannan gabar. Duk inda sharifi yake, lokacin ɓuya ya wuce. Kamar yadda ziyararmu da muka kai yake cewa mana, kuma abin da ya faru ne, abin da yake ci mun a ƙwarya ne. Malamai shekarun baya sun yi dabara sun rufe sharifai, sun rufe su wajen hana su karatun ilimi. Ko makaranta ka je, in aka san kai sharifi ne, sai da a ɗalibai ta ai a kaci sa'a a barka kawai ka zo ka dinga sauraro. Saboda me? Ba a buƙata ka fuskanci al'amura da yawa, sai dai mai abin da ba za su gane ba. Akwai ilhama da Allah ta'ala yake mana. Shine in muka ga damar maganar akan hakika, ba da majubai ne duk malaman ba, sai mu ce akwai wahayi da Allah yake yi. Shi wancan wahayi da aka yi, zaka ga mala'ikan ne. Wannan ko mala'ikan idan ya tashi, Allah ya turo shi, zai kinsa maka ne, zai zauna, zaka ji yanayi, kuma daga ƙarshe zaka ji ga abin da ake nufi da kai. To shi sa ake cewa ilhama. To saboda haka duk inda sharifi yake, ya shiga taitayinsa, ya saki kowane malami, ya rabu da kowace firka, ya nemi ina ne Ahlul Baiti suke tsantsa, ina ne sharifai yan uwansa wadda suka san sirri na Ahlul Baiti, wadda suka san addini na gaskiya, ya dawo ya bi hanya. A matsayinka na sharifi, ba za ku yi shari'a da Allah ba sai kun fara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah zai tambaye ka, kasancewa ka sharifi, wani taimako kai a addinin da ya zo da shi? Sannan da ka zo duniya, su waye ka yi abin da suka yi koyi da kai suka kuɓuta?
Idan ana neman matsamin halakar bayi, sharifai ne su manzan Allah ya bari. To a matsayinka na sharifi, ka koma ka nemi fikirar kanka da tunanin kanka, ka koma ka nemi sharifai yan uwanka, su za su karantar da kai in har kana so ka zauna lafiya. Saboda ni irin wannan abubuwan da dama na gansu a kaina tun da nake har yanzu ba malamin da na taɓa sauke littafi a gabansa. Duk wanda na je, kafin ma in san ni waye, akwai abin da yake fahimta. Daga ƙarshe ko na je ne ta zuwa ya ki fitowa, ko ya fito ya ce zai je mun wani guri, ko haka ne ta shan wahala tun da kan karatun Qur'ani har zuwa littattafa. Da ƙarshe dole na haƙura. To a matsayinka na sharifi, baka da malami in dai ba sharifi da ɗan uwanka zai karantar da kai ba. Kuma a matsayinka na sharifi ba a yadda ka bi mazhabar kowa ba. Su Malikiya, Shafi'iya, Hannafiya, Hanbaliya, gunda ta yi daidai da kai sai dai ta biyo ka a baya, ba dai kai ka bi ta ba. Ka nemi mazhabar Ja'fariya, Imam Ja'faru Sadiq, jikan ma'aikin Allah, ka je ka karance ta da hukunce hukunce ta da komai. Ba za ka taɓa ganin abin da ya saba Qur'ani ba, sannan ba za ka taɓa ganin wani abu wanda manzan Allah bai yi shi ba kuma aka kawo shi. Duk haƙiƙanin addini a nan take, a nan Ahlul Baiti. Ina kira ga muridai su kuma, jiya ina kan hanya ko wanda yake gaya mu karatuttukan da muka yi na baya bai taɓa saurara ba, amma abin da yake karanta mu duk wannan abubuwan da ake na wannan mai son Shehu ya rungume ne ya kaza da maulidi da ake da iskanci. Wallahi jiya a mota na tafi Kano, akwai wanda yake gaya mu, har sai da ya karɓi namba ta, yana takaici. Har muka je Kano yake ce mu za su haɗa maulidi, zai zo zai kira ni, zan je in can. Shehin nasu ya ɓatar da su, a yi zina da matar wannan, a yi zina da matar wannan, a haɗuwar in lokacin azumi ba za su yi azumi ba da sauransu. Kullum muna kira akan haka, wannan fa ba addini ba ne. In kuma addini ne mai zaman kansa ne, amma ba daga manzo Allah ke ba, kuma an riga an raba hanya. A matsayinka na sharifi, ba a yadda kai wani uban gida ko wani wanda zaka jingina da shi ko ya zama majibincin al'amarinka ba, sai ka tabbatar sharifi ne, kuma sharifin mai koyarwa ta hanya wacce ka san ita ce mafita. Ba wai kawai dan yana sharifi kawai kai tabin sa yanan yanan da kai, ba a yadda ba. Ka bi shi akan abin da kake da sani, kuma wanda zai karfafe ka, ba wanda zai rage ma fawa ko ya dakatar da kai ba. Lokacin ɓuya ya riga ya wuce. Kuma dukkan wani wanda ka sani a wannan karnin da muke ciki, na rantse da tsarkin mulkin Allah, akwai malamai da yawa da Allah zai mai da su talakawa matsiyata. Akwai malamai da yawa da Allah zai zuke ilimin su ya mai da su jahilai. Kuma kun fara gani daga yanzu. Kuma daga wannan shekarar da muke ciki, daga kan mulki, kuɗi, sarauta, ilimi, na rantse da tsarkin mulkin Allah, alfarmar Ummuna sai tin sa alimina, babu wani wanda zai ƙara rufe wani babban mataki in dai ba yana da jinin Fadima a jikinsa ba. Wannan muna fitowa ne muna gaya muku. Kun fara ganin alamomi, gashi daga Kano. Kafin shi kuma kun fara gani daga kan mutum biyu. Mu duba Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah, sai da aka harbe shi aka kashe shi, Allah ya tashe shi. Mu duba wa sarkin gida Amirul Wa'izina, sai da aka yanke hukuncin kisan an yi komai, ya fi su zaƙuwa da a yanke da a aiwatar ma ba a aiwatar ba. Mu duba Maulana Sharif Adam Mina, shi ma yadda aka yi duk abin da za a yi aka ce za a kashe shi, ya ce gidansa, wani ƙofar gidansa a buɗe take kwana. Wallahi duk wanda ka ga malami ne na addini yana tsoron mutuwa, ƙarya yake, ba sharifi ba ne. Ba alawiye ba a san shi da nadama akan abin da yake da gaskiya ko kuma juya baya ba. Sannan ba alawiye ba a san shi da zama ko ya zama kare ga wasu don sun riƙe ilimi ko kuma wani abu na duniya ba. A matsayinka na sharifi, ka watsar da kowa, ka watsar da komai, ka koma ka nemi sharifin da ka san ya fi ka sanin abubuwa, ka riƙe shi. Kuma ina sake gaya wa malamai, da muna jan hankalinsu ne, yanzu muna gaya musu abin da zai same su ne. Abin da zai same ku shine duk malamin da bai da yana koyarwa irin ta Ahlul Baiti, yana nuni da abin da Annabi ya ce a yi ba, na rantse da aikin mulkin Allah, ko mutum miliyan 100 ne a ƙarƙashin sa sai ya koma ba ko ɗaya, domin yanzu matasan suna fahimta. Sannan in mai kuɗi ne kake ganin kana da kuɗi, ka ɗaure wa wasu malamai gindi saboda wasu, kai kuma kwanan nan Allah zai tsiyata ka, za ka haɗu da asara kala kala. Sannan idan kuma ka haɗa duka biyu ne ko duka uku, kana da kuɗi, kana da mulki, kana da ilimi, to gaba ɗaya Idan baka dafa wa Ahlul Baiti da wadda suke son a fahimci Ahlul Baiti ba, kai ma sai Allah ya zuƙe duk wannan abubuwan ya mai da kai talaka, kuma ya tsawaita maka kwanaki yadda zaka mutu da baƙin ciki, kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suka mutu da baƙin cikin ba su samu daman yin wannan abubuwan ba. Saboda haka muna sake magana, in dai Sayyidina Abu Talib da Abdulmuttalib ba za su shiga aljanna da Sayyida Aminatu da Sayyidina Abdullahi ba, na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk duniya ba wanda ya sai shiga aljanna. Kuma soyayyar annabin da ake faɗa ta zama ta ƙarya, cewa in dai ka so manzon Allah kawai ka je kai abin da za ka yi, kai komai ba komai. Har ake kawo ƙadiyya, akwai wani kafiri bayan tafiyar Annabi Isa, wasu ka ce da shekara 70, ba shi da aiki sai dai ya fashi ya je gari ya ciyo su da yaƙi, ya samo ganima ya zo ya ajiye. Yana buɗe Attaura, ya ga wannan Linjila, ya ga magana ta samuwar manzo Allah da takura mai za a yi Saudi a Maka da komai. Ya ji kamar an mai allura, ya girgiza, ya ce wannan ina ma a lokaci na zai zo in taimake shi. Malamai sun iya kawo wannan hikayar. Bai taɓa sallah ba, ga kwatar dukiya ke ga komai, amma da ya rasu, da ya zo mutuwa, ya ce a ƙona shi to kasa a zuba a ruwa. Sai da ya mutum aka ƙona, sai Allah ya ce a kawo shi. Don me yasa ka yi haka? Ce ai ni ina tsoro ne saboda ka ƙona ni, saboda ni ban bautata maka ba. Ya ce ai tun da ka tausaya wannan annabin nawa, kai fatan da kana nan za ka shiga daga cikin daga ka taimake shi, je ka, je ka, na tura ka aljanna. Bai zauna da shi ba, bai zauna da wanda ya zauna da shi ba, bai riski zamaninsa ba. Wannan ya zauna da shi, ya ciyar da shi, ya shayar da shi. In dare ya yi sai ya ɗauke ɗansa na cikinsa, sai ya mai da shi shimfiɗar ma'aikin Allah, in yanka ne a yanka shi, shi kuma sai ya dawo da shi kusa da shi. Duk wannan abin da ya yi, Ubangiji ya rasa da me zai saka masa sai da gidan wuta. To billahi la ilaha illa huwa, mutane ku kula, ku koma haƙiƙanin musulunci. Haƙiƙanin musulunci za ku samu ne a hannun wa? Abi Talib da Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Su ne haƙiƙanin musulunci. Su suka fara tsayawa, sannan musulunci ya tsaya da kafa. Abi Talib yana wafati, musulunci ya koma yana ɓuya a lunguna. Ka je ka duba Ibnu Majah ka gani shekara nawa suka yi a kwazazzaban Madina. Su waɗannan ɗin da ake cewa sun yi kuwa, sun ce kaza, sun ce kaza, babu wanda yake zuwa kusa da manzon Allah shekara 5 da wani abu da wata 6. Duk suna can suna rayuwarsu mai kyau mai daɗi. Daga sai da Khadijatul Kubra sai manzon Allah, sai Sayyidina Aliyu, sai shi mahaifin nasa. Baya nisa da inda annabi yake, sai dai in ya tashi in wani abu zai je nemo. A wannan lokacin aka hana su, aka hana a sayar musu, aka hana a sai nasu, aka hana a ba su aure, duk aka soke komai. Su waɗannan sabon fa sai na nan fa a garin Makka ba su zo inda suke ba. Saboda haka a matsayinka na musulmi, idan kana son ka san hakikanin musulunci, ko in ka san zaka iya buɗe baki kai magana akan musulunci, ka zamo kana da bahasi. Ko malamanka sun takaita ka akan abubuwa, kar ka sake ka takaita. Saboda haka kuma ba a togace maka iyaka ga bakin ilimin da za ka yi ba. Sannan kuma wal kafu wal insaqu bima shajara bainahu, shi ba a musulunci yake ba, munafurci ne na malamai. In aka so a sa hijabi a ce malamai ne saboda tsoron zubar da jini ko kuma a suna gudun a kashe su, shine suka ce za su karantar da kai gashi, amma kai shiru kar ka faɗa. Wannan baya daga ciki. Duk wanda ka gana irin wannan, na rantse da tsarkin mulkin Allah, ko gidan biredi yake shiga a ebo wuta, baya irin wannan layin, baya irin wannan maganar, baya lamarin abin da ya shafi Ahlul Bait gaba ɗaya, to ba sharifi ba ne. Kuma kowaye shi ba mu cire kowa hula ba. Saboda haka ina sake kira ga ɗalibai, ɗaliban ilimi, ku ne abin ji yanzu, ba malamai ba ne. Yanzu muka ce za mu ɗauko su maganganun ma, ka duba ka ga yanzu duk waliyan baya da ake cewa wane wali ne, wane wali ne, a je a ta neman albarkarsa. Kamata ya ka binciki rayuwarsa ta farko har ƙarshe, me yau Ahlul Baiti. Idan ya yi wa Ahlul Baiti, ya yi rubutu, ya yi karatu a kansu, ya cika waliyi. Idan bai musu ba, kowa ya duk girmansa, ƙarya yake, shi ba waliyi ba ne. Waliyan da suka yi hakan ai an san su, ko a rubuta kasidu, ko kuma a rubuta littattafan, ko kuma aka zo yanzu kwanan nan na ji wai ana ta datsan karatun a Maulana Amirul Jeshi, gunda yake cewa manzan Allah yake cewa man kuntu maulahu Haza Aliyu maulahu, Allahumma waliyan walahu wa adiman adahu wansur mana sarwa kazaman kazala. Wai ake daddatsa wai a matsayin shi ma shi'a yayi a ɓoye. Mutane ba su san me ake nufi da shi'atu Ali ba. Shi sa kawai an datse musu kalmar ne kawai an ba su a haka. Ina ƙaunarsa, ina jin sa a raina. Ta ɓangaren kakana ma suna da nasaba, ba kakana na mahaifiya, amma ban sake jin ina ƙauna Amir Jeshi sosai ba sai da na ji wannan karatun. A nan na sake tabbatar da shi waliyin Allah ne. Idan wali ya cika wali, ko da dab da ƙarshen rayuwarsa ne, sai ya warware mas'ala tsakanin me ya faru da sahabbai da Ahlul Baiti, sannan kuma me suka yi musu, sannan su waye Ahlul Baiti. Wallahi duk ilimin mutum kowa in shi ya musuluntar da duniya, in dai har ya zo duniya ya tafi bai yi magana kan Ahlul Baiti a ilimance, bai fayyace ba, na rantse da Allah ba waliyi ba ne, ba waliyi ba ne. Waliyin mutane ne, ba waliyin Allah ba ne. Saboda me? Kamar yadda zaka iya bayyana soyayyar kowa ba za ka ɓoye ba, su suka fi cancanta a bayyana. Soyayyar Ahlul Baiti a fili take, su ne haƙiƙa na musulunci, su ake nufi da haƙiƙa ma. Saboda haka ahir malamai kullum akan ku muke, yanzu za mu iya cewa mun kusa gamawa akan ku, sai dai mu fara ba ku hujjoji. Ɗalibai da muridai, ku ne abinci, kada ku bi shehinnanku a makafince. Kun ma'al haqqi wa shekh idza mattafaqa wa idza maktalafa haula. Haka sha Tijjani ya faɗa in junanka Tijjaniya. Saboda haka sai na Abu Talib yana da tasbihai da yake wa Allah da yawa, suna nan kuma a cikin Jawahirul Ma'ani ma a shi kansa sha Tijjani ya kawo shi. Muna da lokaci ko kuwa?
Ba lokaci gaskiya.
To shikenan dai yanzu za mu tsaya a nan, amma karatu na gaba za mu kawo tasbihai da kirari da Sayyidina Abdu wannan da Sayyidina Abu Talib yake yi wa Allah Ta'ala, wadda daga cikin wannan Allah ya kishin abin, ta sanadin wannan aka samu qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Sayyidina Abu Talib shine yayi magana, shi ga Allah ya kishin abin ya saukar, ba wai sihiri aka yi manzo Allah ba. Saboda haka mutane a hir, musulunci da kake gani ba abin zama ba ne a shiru, ba wani sihiri da aka yi manzon Allah. Saboda haka mu kula, za mu tsaya a nan. Allah ka tsare mutuntun da darajar da rayuwarmu da lafiyar mu. Allah ka cire mana kwaɗayin duniya da kayanta gaba ɗaya dan alfarman umma sai tin sai alamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi sayyidi Abdullah sayyida Aminatu wa Abu Talib Abdul Muttalib wa Khadijatu wa Fatimatu Ali wal Hasan wal Husaini Zainab al Kubra wa Ali Zain al Abidin wa Muhammad al Baqir wa Ja'far as Sadiq wa Musa al Kazim wa Ali al Rida wa Muhammad al Jawad wa Ali al Hadi wal Hasan al Askari wa Qa'im al Muntazar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙarshen karatun kenan, mu haɗu a kashi na shida. Za ku iya turo tambayoyinku ko kuma ƙarin bayani ta lambobi kamar haka: 09039663300. A sha saurare lafiya. Daga da'irar Safinatun Najati, jihar Jigawa, Dutse, ƙarƙashin jagorancin Sharif Al.